400 da shekara 42, 14 ga watan 12, shi kuma shekara ta 2020, kamar yadda wai ake cewa ita ce miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wato nan Gombe ta Kudu, asasawa marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya masa rahama. Ƙarƙashin jagorancin shugabannin kwamitin wa'azin matasa ake gabatar da waɗannan maƙalu. An gabatar da guda biyu jiya. Ɗaya abin da ya shafi tarihi, ɗaya abin da ya shafi sana'a, musamman kiwo. To muna musu addu'a na kiwon na kaji, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ina buɗe wannan shiri da addu'a shi bawan Allah Alaramma limamin Facebook Malam Anas Abubakar da ya gabatar da yanzu mai gabatarwa, akwai baffanninsa guda biyu da Allah ya musu rasuwa jiya da yau, Alhaji Ahmadu Ganjar da kuma Alhaji Shehu, shi ba kai shi ba ma sai gobe. Allah madaukakin sarki ya musu rahama ya sa sun huta. Akwai ma Nafi'u Aramma, akwai ɗansa wanda yake aiki a hukumar tsaro ta ƙasa, shi ma sanadin hatsarin mota baya da lafiya, amma dai Allah ya kawo abin da sauƙi, muna nema masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Da su Umaru Inda da na ga hannunsa a ɗaure, akwai ɗan shugaba Maluma shi ma da ya kare har karaya biyu. To ba dai kirguwa za su yi duka ba, da mataimakin shugaban gudanarwa Mallam Abubakar Usman da yake gida, da duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wannan jawabai da Malam Musa Shangoye, ni ban san kun canza tsarin saminan ta koma haka ba. In an tara mutane ya ba su dama a karanta musu ɗan abin da aka ciro. Ka tsaya kana karanta musu tarihin mai sai da ɗan kunne, mai sai da waye, su ba sai da ɗan kunne ne ya tara su a nan gurin. Yawwa, sannan sakamakon result ina ni ba second class offer ba ne, second class lower tutu ne. Ya ƙara mun ya rage wajen 'ya'ya kuma ya rage biyu. To, saboda haka Allah ya yafe masa. Ya kamata ya ce guda 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, kamar yadda kwamitin matasa, wa'azin matasa suke gabatar da ayyukan ci gaban musulunci a koyaushe, a wannan karon ma sun yunƙuro don gabatar da workshop don matasa a wannan ɓangare namu Gombe Kudu, tare da gabatar da takardu masu muhimmanci. Ɗaya daga cikin waɗannan takardu an mata suna da cewa muhimmancin neman ilimi, wato shine kamar yadda suka ƙari saba rubuta a nan ba, ga matasa ko matashi musulmi. Allah muke roƙo da ya taimake mu akan dukkan ayyukanmu, ya tsare daga sharrin shaiɗan, ya gafarta wa mu'assisin wannan ƙungiya mai albarka a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ya taimaki shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, da shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid shi ma da mataimakansa. Ya taimaki wannan kwamiti da suka shirya wannan aiki ƙarƙashin jagorancin shugaban matasa Ustaz Musa Salihu da mataimakansa, ya kuma sanya aljanna Firdausi ta zama makomanmu baki ɗaya. Wannan ita ce muƙaddima. To, tunda an ce ilimi, to menene ilimi? Ya kamata komai za ka san shi da farko ka san tarifinsa, introduction. Ilimi shine kishiyar jahilci. Shine kawai ilimi. Me ilimi? Kishiyar jahilci. Kuma shine riskar abu ko fahimtar abu akan haƙiƙaninsa cikin yaƙini. In dai ka fahimci abu yadda yake, yaƙininsa haka ne, to kana da ilimin abu. Kuma ya zama ilimin da in ka fassara shi haka kowa zai ɗauke shi. An gane? An ce maka menene fa'ili? To in dai an gane ka riski wannan ilimin meye fa'ili, ismun marfu'un taqaddamahu fi'lun wa dalla ala allazi fa'ala al-fi'la, to ka ba da amsar fa'ili kenan. An gane ko? Ko ban fassara shi ba. In dai ka gano abu a haƙiƙaninsa to ilimi kenan. Amma ilimin addini shine ilimin sanin Allah da bauta masa, wanda kamar yadda Allah ya saukar, Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayaninsa. Ilimi ɓangaren addini kuma shine bautawa Allah kamar yadda Allah ya saukar da bautar a cikin Alƙur'ani mai girma ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ya ce ilimin rayuwa kuwa shine duk wani ilimi mai amfani don inganta rayuwar duniyarsa. Duk wani ilimi da zai inganta rayuwar duniya, to wannan shi ma ilimi ne wanda zai sa kawai ka koye shi, shi abin da zai baka shine zai baka duniya. Kamar aikin kafinta, kamar mesin, kamar sauran aikace-aikace, duk wannan su ma ilimi ne. Don wannan ginin da aka yi shi, inda za ka gwada shi ta ko'ina, tudunsa daidai ne, kaurinsa daidai, filastar ma haka, yadda aka sa adadin silin aka ɗora da kwano, duk sai da ilimi aka yi wannan aiki. To mun ji tarifin ilimi ɓangaren addini da ɓangaren duniya. Sai ya ce misalin ilimin sana'a da amfaninsa. Kafin mu ƙara zurfafawa na addinin, bari mu ji ilmummukan sana'a. Ilimin zayyane-zayyanen gini, wannan ma ilimi ne, abin da ake kira wato abin nan architect ko architecta. Ilimi ne shi ma. Mutum zai je makaranta, abin da ya koyo shine yadda zai zana gini. In ka zo kana da fili mai tsawo kaza, shine zai zana maka ya kawo a takarda, ya ce to gashi nan an fitar maka da ɗakuna kaza da abu kaza da abu kaza, har ya fitar da model ɗinsa na roba ya baka ginin, gashi nan kamar kayi shi. Ilimi ne, amma ba sallah ake da shi ba, shi tuwo ake ci da shi. Sai abin nan injiniyanci, injiniya ko na gini ko na inji ko na wayoyi, su ma koyansu ake, kuma su ma ilimi ne, wanda duk ya same su to yana daga cikin masu ilimi. Sai likitanci, likitan ma fanni-fanni, akwai likitan magani, akwai na tiyata, akwai na haƙori, akwai na idanu, akwai na ƙashi, akwai na fata ma. Sai noma da kasuwanci, su ma duka ilimi ne. A ƙarƙashin ilimin noma ne jiya Alhaji Bashir Ali ya zo ya gabatar mana da yanayin yadda ake kiwon kaji. In kai kaza zai zama kaza, ka yi kaza, har irin tsarin abincinsu da komai, shi ma wannan ilimi ne. Haka kasuwanci, kaga sai ya ce na sai da ɗan kunne, amma abin da bai kyauta mun ba, ya ce wai muna sai da na ₦5 ₦200. Kaga kasuwanci ne. To kaga kasuwanci duk abin da an yarda ka saro ka ci riba ka sayar, amma ba a so riba ta wuce wato sulusin abin da ka sai kaya. Wannan sai mai kasuwanci ya zo. Sai ilimin girke-girke, wanda shi ma ilimi ne. Mutum zai je jami'a ya fito da digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku akan abin da ya koya girki kawai, mace ko namiji. Irinsu su suke yi wa manya-manyan mutane girki, wanda in ka ci sai ka rasa yadda za a yi ka fita daga wurin da ka cin saboda daɗi. An ce wani shugaban wata ƙasa ya taɓa zuwa ziyara wani irin gandun jeji da ake ziyarta. To kafin ya zo aka samu rago da ya amsa sunansa aka yanka, aka gama shirya wa ragon kayan cefane da jin daɗi. Bayan an feɗe ragon, sai aka sa abun cefanen a cikin ragon, sai aka kawo abun lulluɓewa aka lulluɓe, aka tona rami aka binne ragon, aka sare busasshiyar bishiya akan ragon, aka sa wa bishiyar wuta. Kwana 2 wutan na ci, rago na cikin ƙasa. An ce radda wannan shugaban ƙasa ya zo da aka tono ragon, duk inda ka sa wuƙa kawai sai tas, sai nama fari sol. Duk abin da ka sani, su magi, su daddawa, ba abin da bai shiga ciki ba da albasa. In ka sa a baki, tun da kake cin naman rago baka taɓa cin irin wannan ba. Shi ma ilimi ne, ka gane ko? Girke-girke. Haka abin da ya shafi kafinta, ƙere-ƙere, harkokin sadarwar zamani, duk wannan ilimi ne wanda baya da shi ba zai yi ba. An gane? Sai ya ce a yanzu harkokin sadarwa na zamani kusan tafi kowace hanya samar da kuɗi ko abin nan in akwai ƙwarewa. Yanzu harkar sadarwa ta zamani, duk harkar da ake na kasuwa, mesin, birkila, kaza, to bai kai harkar sadarwa samun kuɗi ba, amma in ka sa ƙwarewa. In ba ƙwarewa ba abin da za ka samu. Kullum kana nan akan Facebook kawai, ba ka da data mai yawa, ba ka da kaza. Za mu ji dai ta inda ake samun kuɗin. Misali, BBC Hausa a labaransu da suka yi da safe ran 14 ga watan 9 na wannan shekara 2020 sun fitar da bayanin wata manhaja mai suna Zoom, wacce aka ƙirƙiro ta daga shekara ta 2011 zuwa 2013 aka gama ƙirƙiran wannan manhaja, cewa duk shekara tana samar da ribar dalan Amerika miliyan 50. Amma lokacin corona sai da aka samu riba a tsakanin wata ukun farkon corona zuwa huɗu, riban dalan Amerika miliyan 662. Wannan duk riba ne. Sannan kan Zoom kuma ana amfani da shi a wani abun nan, a wuni ɗaya mutane miliyan 200 zuwa miliyan 300 suke hawa kan Zoom. Zoom wata manhaja ce da ake fitarwa a waya, wadda amfaninta meeting ake yi a bidiyo, ana ganin kowa, musamman lokacin corona. Sai da muka fara shirye-shiryen a executive har muka yi meeting ga su Malam Abubakar Ali nan, akwai wata manhaja da za mu saya in ya kai ga an rufe mutane ko ina ba fita, mu dinga meeting ɗin Izala amma online. To Zoom, in kana da manhajar ka sa data kuma kana so a yi meeting mutane a gari ɗaya ko a jihohi daban-daban ko a ƙasashe daban-daban, to kowa sai ya hau da babbar wayarsa, sai ya hau kan Zoom ɗin. Idan ya hau kan Zoom, kowa aka tuntuɓe shi ya hau, to sai ku haska kowa a fiskan wayarsa ko kwamfutarsa, yana ganin ɗan uwansa, kuna tattaunawa. Alhali ɗaya yana Lagos, kai kana Gombe, ɗaya yana Maiduguri, ɗaya yana Kano, ɗaya yana Jigawa, ɗaya yana Kebbi. Sai ku yi meeting. To wannan abun rana ɗaya, a wuni ɗaya sai a samu mutum miliyan 200 sun hau sun yi amfani da shi. Kuma kowa za a ja kuɗinsa sanadin meeting ɗin. Yanzu kaga kamar Najeriya, duk yawan mutanen bai wuce 200 ba. To za a iya kuma meeting da mutum miliyan 300. Kaga kawan yawan mutanen Amerika kenan. Wannan ba abin da ya kawo wannan sai fa'idar ilimi. Amma in ba ilimi, to baka isa ka yi meeting da mutumin da yake kofan gate ɗin Haya Islam ba ma. Sai ya shigo ka gan shi, ko ba haka ba? To wannan manhajar kenan. Hakan nan kuma, hakan nan ga abin da ya shafi kasuwanci ta hanyar ta yanar gizo, ta hanyar amfani da wato tsararrun hanyoyi kamar su Amazon da sauransu. Akwai hanyar kasuwa, shi ma na sa ga hotonsa nan, Amazon, shi ma abin harkar kasuwa ce. Idan kana sai da hula, sai ka ɗora hulunan akan wannan manhaja. In an ce manhaja, wani abu ne da ake cewa duk abin da ka gani a fiskan babban waya, to shi ake kira manhaja. Misali, idan duk abin da ka gani a wannan wurin, kowane ɗaya manhaja ce, kowane ɗaya, kuma kowane ɗaya akwai aikin da yake yi. To Amazon ɗin ma tana nan a kansa. To idan kana da kayan kasuwa, kai kana sai da hula ko kana sai da takalma ko kai aikin jigilar fasinja kake, kana iya ɗorawa akan Amazon su ja kuɗinka, kai kuma ka ja riba. Kana nan garin Gombe, sai wani daga Lagos ya rubuto ya turo ya ce yana son huluna guda kaza, ko wani ya rubuto daga Ingila ko daga Saudi Arabia ya ce yana so. To duk dai wannan ilimi ne, masu kasuwancin da shi da yawa suna yi. Ga shugaban social media na jiha zaune a gabana, Alhaji Hammam Hamza Adam. Ni na san ta hanyar irin su Amazon, aƙalla ka sai kayayyaki sun kai guda nawa a ƙasashen duniya. Bai san iya yawan kayayyakin da ya saya a ƙasar duniya ta hanyar amfani da Amazon ba. Kuma akwai yadda za ka cika kayan ka sayi shi a Ingila, har ƙofar gidanka ko shagonka za a zo a ƙwanƙwasa a ce gashi. In kyauta kake so a kawo maka, kamfanin zai sa kayan a jirgin ruwa, sai a kawo maka shi a wata 6 kyauta. Ko agogo ne, ko lins na hannu ne, ko riga ne, ko takalma ne. Kaga aikin ilimi. In kuma kana son ya zo da wuri a jirgin sama, sai a ce maka a kuɗin Najeriya ko a dola za ka biya dola kaza. Bayan wannan kuɗin kayan, nan da mako 2 za a kawo maka shi, kuma za su kawo. Muna faɗan wannan ne saboda kana harkar kasuwa ka inganta ta. A cikin taron na akwai wani bawan Allah da ko bai samu zuwa ba, na san harkarsa dai sai da kaji ne. Na ce to ko ba za ka hau intanet ka sai da kajinka ba, tunda shi zuwa yake saro a ƙauyuka ya zo ya raba ya sayar. Na ce ka yi buga 'yan katuttuka, katuna ƙanana, ka dinga bin ma'aikatan gwamnati kana cewa ni ne wane mai sai da kaji, Ina da zabi ingantattu, ina da agwagi, ina da kaji irin na gida wanda sun fi irin na Malam Abubakar Ali, wannan tubus tubus ɗin. Sai ka wasa su, sai ka bashi kati da numban wayanka, sai ka wuce. Duka wannan ilimi ne. Idan kai kana aiki da kati a nan, in ka je ƙauye sarin kaji aka ga kana raba katuttuka da adireshinka, to mutumin ƙauye da yake kawo kaji ka saya a gunsa sai ya dinga ganin ka kamar bature a Ingila. Kai naka da ilimi da rubutu. To jama'a, kar ku yi wasa da wannan fannin. Allah ya muku albarka. Sannan neman ilimin addini ko rayuwa yana zamantowa farali kan kowa kamar ilimin tauhidi. Kowane musulmi wajibi ne zama yana da ilimin tauhidi. Don baka da ilimin tauhidi, cikin sauƙi bokaye za su yi ta buga ka inda suka ga dama, da mai sai da ɗaral bakur, da mai turaren salamatu, da mai zoben tsafi. Sai a zo ana sai da zobe naira ɗari ɗari, a ce maka in kana yawan mafarki ka sa shi a filonka, in yara suna fitsarin kwance ka jiƙa musu, in kana jin haushin kare da dare ka goga a goshinka, in kana jin kamar za ka faɗi ka goga. Kaga sun rikitar da kai, baka da tauhidi. Saboda haka ilimin tauhidi wajibi ne kowane musulmi sai ya koye shi. Shine da kuma sanin Alƙur'ani mai girma. Kowane musulmi farilla ce ta dole ya san wani abu a cikin Alƙur'ani mai girma. Aƙalla ka iya suratul Fatiha, ka haddace ta, ka iya surori ko daga alamtara zuwa ƙasa, ko izu 1 ko izu 2 ko abin da ya kama da haka, wanda babu takarda a gabanka za ka tashi ka karanta. In baka da wannan abin da na faɗa, to daga tashi daga wannan taro, to ka je ka nemi malamin da zai koya maka. Wajibi ne musulmi ya iya karatun Fatiha. An gane ko? Ya iya Alkurani mai girma. Sanin hadisi da kuma mustalahunsa. Da farko ya kamata ka san hadisi cewa shine zance ko magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa, to shi sunansa hadisi. In Allah ne ya faɗa, ba hadisul qudusi ba, to Alqur'ani ne mai girma. In aka ce maka innamal a'malu binniyat da kuma faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, da za a maka jarabawa, faman ya'mal mithqala dharratin da innamal a'malu binniyati, wannan kan wanne ne a cikin Alqur'ani, wanne ne a hadisi? Wani ya daga hannu, har da samina ake yi. Wani ya ce mu wai workshop zan ce, to workshop ko ya ce duk ɗaya ne. Wanne ne a cikin Alkur'ani, wanne ne kuma hadisi? Na'am. Shine o na ɗauku ba shine Alkur'ani ba? To kaga, to dole mutum ilimin ka ma ka dinga gane bambancin maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da maganar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi hadisi shine nasa. Kuma hadisin iya da dokoki, shine mustalahu. In ya so wannan ka barwa malamai. Shi kuma mustalahu ne za su gano su ce maka hadisin ga darajarsa, ko ali ne ko nazil ne. Hadisi ali wanda darajarsa ta yi sama, shi kuma shine wanda masu ruwayatansa ba su yawa ba. Wa kullu ma qalla rijaluhu ala wa aksuhu zaka allazi kan nazala. Duk lokacin da rijalul hadisi wanda suka ruwaito hadisi suka zama yan kaɗan, to yafi daraja. Ka ce an Malik, an Nafi, an Umar, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisul ali kenan. An Ibn Umar, ko daga Malik sai daga Ibn Umar, sai Nafi'u, kai Nafi'u sai Ibn Umar, sai Umar, ko sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam direct. To wannan rijal sun yi kaɗan, to hadisi ala yayi daraja, yayi sama. Wa aksuhu, hadisi ƙasa kuma nazil, shine wanda an wane, an wane, an mutum na takwas, an na tara, an na 10, an na 12, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan darajarsa ta ragu. An gane? To shi amfanin ilimin usul hadis kenan. Sa'annan da kuma sanin wato fiqihu da usul ɗinsa, wancan musala, wannan kuma fiqihu da usul. Fiqihu kuma shine zaka koyi alwala da sallah da azumi da zakka da mu'amala ta maƙwabtaka, ta aure, ta tarbiyyan yara, duk cikin fiqihu yake. Shi kuma usulul fiqihi zai ware maka girman aiki ne. Aka ce karatun Fatiha, yanzu mai matsayin karatun Fatiha? Malamin usulul fiqh ne zai ce maka farilla ce. To sura fa? Sai ce to sunna. To bayan ka gama tahiyya, ka kawo salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin kai sallama ka dinga kawo addu'o'i, ashhadu anna allazi ja'a bihi Muhammadun haqqun, ya ce maka wannan mustahabbi kenan.
Wato mustahabbi bai kai sunna ba, sunna bata kai farilla ba. Duk wannan cikin ilimin fiqhu da usul ɗinsa ake samun wannan. To ka shiga makaranta ka samo ilimin waɗannan abubuwa, to dole fa a je a samo su. An gane? Sai kuma sanin tarihi ingantacce. Jiya tarihin da shi Abu Uwais ya karanta mana, tarihin waye? Sayyidina Aliyu. To Sayyidina Aliyu nan a cikin mutane masu daraja a duniya, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutum na nawa? Shine mutum na huɗu. Shine mutum na huɗu. Wanda ya fi kowa daraja a tarihin musulunci, Sayyidina Abubakar, number one ne. Kun gane ko? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru, ko iz hum abin nan saniya thnaini. Wannan saniya thnaini, malaman tarihi sun ce Sayyidina Abubakar ne, iya da martabatul uliya. Mutum na biyu a duniya Sayyidina Umar, mutum na uku Sayyidina Uthman, mutum na huɗu Sayyidina Ali. To ka san tarihi ingantacce, wannan ma ya dace da kai, don ko sunaye zaka saka, ka san sunan da zaka sa. Yau kar ka je sa suna, ka je ka ɗauko sunan, ko kana neman sahabi namiji ko sahabiya mace, baka san tarihi ba, ka je ka ɗebo tarihi ko sunan karuwan kafin zuwan Alkur'ani. Misali, mutum ya ce an masa aihuwa, ce a tunda mace ce zai sa mata suna Basbasatu. Ya ce wannan fa sunan karuwa ce. Tunda kaga Imru'ul Qais yayi waƙa da ita, ala za amar basbasatul yawma annani kabirtu wa Allah yusinul lahawa amsali. Ya ce wa Basbasatu kabir kazabti laqad usbi bashi dai zuwa ƙarshe. To ka san tarihi ingantacce, kaka je ka ɗauko sunan kafiran da ka sa, ko ka je ka ɗauko sunan wasu karuwai ka saka. To duk waɗannan kuma ilmummuka da aka ƙirga suna yi wa ilimin tauhidi hidima ne. Dukkansu suna yi wa tauhidi mai hidima. To ka san su don ka ƙara tsare tauhidinka. In ba haka ba, sai a jawo maka ɗariƙa, a ce tab, Shehu Tijjani ba ka san falalarsa ba. Sai a jawo maka Ƙadiriya, su ko suna kiɗa, su ne masu bandiri. Kaga wani ma bai san bandiri ba na Tijjaniya ba ne. Su Tijjaniya su ba ruwansu da kiɗa. An gane? Su ne ɗariƙar da Shehun Bauchi yake kanta. Ɗariƙa mai ganga kuma bandiri ita ce ɗariƙan da Shehun Kano yake kanta. Kafin zuwan Izala faɗa suke da juna. Kaga wannan ma yawanci baka san shi ba. Kuma ka gane su waye Shi'a. Kuma kar ka zo a ɗora ka akan maulidi da girman kaburbuka, kafin ka ankara baka da tauhidi, sun rikitar da kai. Ma'ana dai, ma'ana shine wajibin kowanne da ya san Allah ko da yanda zai bauta masa. Kowane musulmi dole ya san Allah, ilimi ne, kuma ka sai da zaka bauta masa bauta ta haƙiƙa, kamar yadda magabata na ƙwarai suka yi, kuma ya menene ya kauce kan kuma ya kasance ya ƙware kan ilimin sana'arsa. In kana da tauhidi kuma kana ibada, ba wai ibada kaɗai za ka riƙe ba, ya zama ka ƙware kan sana'ar da kake yi, babu algushi. In mahauci ne kai, ka san irin naman da za ka saro, ka zo ka kasa shi, kowa ya ga naman ka yi sha'awa. In mai sai da kifi ne kai, ka sai da za ka yi ka gyara kifi ka soya shi ya kyau. Ku yi haƙuri, ba sana'a nake koyarwa ba, amma yawanci masu kifi suna kuskure kuma mahauta sun kasa faɗa musu. Sai mutum ya ajiye mai yana ta soya kifi da shi, sai man ya zama kamar baƙin man da aka juye na mashin ya mutu, wai duk yana zuba kifi a ciki yana soyawa. Bai ƙware a sana'a ba wannan. Komin tauhidinsa ya karya sana'a. In ka sai sabon mai ka zuba ka toye kifi ko doya, da ya yi baƙi ka kau da shi, ka nemo kuma sabo ka sake zubawa, abinka zai yi kyau kuma ya ƙanshi. Ko ya fi daɗi ma. Haka kuma in kaji ne kake gasawa kake soyawa, wato ya zama gishiri daidai, magi daidai, ka sa musu albasa. Kaka je kaza ka shafa mata jan fenti ka zo ka kara ta a jikin wuta, ba ta da cefane. Mutum yana cin nama gashi na yana ga abu mai daraja ne, amma kuma gaskiya ba darajar ba ta amsa suna a bakinsa ba. Tos tos irin naman kajin Malam Bakar Ali. A yau sai dai haƙuri da duk ilimi mai amfani ne, matuƙar musulmi ya tsare dokokin Allah a cikinsa. Kowane ilimi, saboda da aka saukar da ikra, ba a ware mai za ka karanta ba. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kowane ilimi, kai a makarantar boko malamin mathematics ne, iya abin da ka sani mathematics, wallahi in kai sa'a sai ka shiga aljanna sanadin mathematics. Ko malamin gamman ne, ko malamin computer, ko malamin tauhidi, Ko malamin Alƙur'ani mai girma, ko kana karantar da hadisi, ko kana karantar da tarihi, sira, ko har da tarihi ma? To mu bashi tunda mun faɗe shi har da tarihi. Kuma ya yi amfani da wato ilimin wajen bautar Allah, ya zama wannan ilimin nasa yana bautawa Allah a ciki, kowane ilimi ne. An ce wani bawan Allah a garin nan idonsa ya daina gani, aka kai shi ƙasar Misira in ba na manta ba jinya. Sai likita ya zo ya dube shi, ya masa aiki, ya masa, da ya zo kama shi za a tsaga inda za a ciro kasan ƙwayan ido za a aiki sai an fito da shi. Sai ya ce bismillahi. Kaga ya sa sunan Allah ilimin likita, kuma shi ba malamin addini ba ne. An ce da ya masa aiki ya bashi kwana kaza, aka ɗaura idanun, ya ce follow up a dawo lokaci kaza. Mutumin a Gombe nan yake, ni sunansa ne ba zan kama ba. Da ya dawo wannan likitan ya kunci abin da ya rufe idanun da shi, sai kawai ya ce yanzu ya kake ganin idonka? Ya ce a, ya ce ina gani. Likita rigarka kala kaza, ga kofan fita daga ofis, ga window. Daga jin yana gani aka ce likita kawai sai ya jawo sallaya, sai ya fuskanci alƙibla, sai Allahu akbar, sai ya nafila raka'a biyu, sai ya daga hannu sama ya ce na gode wa Allah da ya datar da ni jinyarka, gashi ka warke. To wannan ya fi malamin Alƙur'ani mai yin tsubbu, kuma gashi shi likita ya karanta. Saboda haka in dai ilimi ne kai, in akwai sunan Allah a ciki, kar ka damu wani irin ilimi ne, sunansa mai amfani in dai ka bauta wa Allah da shi. Yanzu wannan likitan ba ya bauta wa Allah da iliminsa ba? Kuma da bunƙasa al'umma, ya zama wannan ilimin naka zai bunƙasa al'umma. Kai ne kake kawo dabarun yadda za a noma abun noma cikin sauƙi, ka haɗa wancan da wancan a ƙaramin lokaci sai abun inganci. Kuma ya nemi, wato ya nemi ilimin da ikhlasi, ya zama ilimin da kai dan Allah kai, ko ikhlasi ga Allah tabaraka wa ta'ala, to yana da lada akan wannan ilimi kowane iri ne, in dai akwai sunan Allah a ilimin, kuma ba za ka cutar da kowa da ilimin ba, to insha Allah kana da lada. Kuma yayi aiki da kuma in yayi haka yayi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da wato Ibnu Majah ya fitar da shi, hadisin daga Anas bin Malik Allah ya da shi cewa talbul ilmi faridatun ala kulli muslim. Wannan hadisin wanda ruwayar Imamu abin nan Ibnu Majah ne, haka aka ga hadisin, malamai sun daɗe suna bincike, har yanzu ba su ga gunda hadisi ya zo inda ya ce ɗalbul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima ba. Sai zama kamar ƙari ake, kalmar kamar ta zama ta ƙari. Amma in kana nufin manufa ne, to duk gunda aka kira maza akan aikin kirki ko Alƙur'ani ne, to mata ma suna ciki. An gane? Su ma mata suna ciki. To kaga an dace da hadisi kenan. Sai kuma haɗa ilimi da kyakkyawar ɗabi'a. Wasu mutane sun ɗauka cewa kawai mu garzaya mu tafi jami'a, bari na je na yau digiri, bari na yau kaza, bari na yau har PhD. A'a, an fi so mutum ya zama sai ya koyi tarbiyya kafin ya koyi ilimi. Domin ilimi ba tarbiyya matsala ce. In gane ko? Bari mu gani a nan. Imam Malik radiyallahu anhu ya taɓa faɗa wa wani matashi ba Ƙuraishi cewa ya kai ɗan ummata, ka koyi kyawawan ɗabi'u kafin ka koyi ilimi. Kafin ka koyi ilimi, ka koyi kyakkyawar ɗabi'a. Don ba ka da kyakkyawar ɗabi'a, ilimin ma sai ga yana jawo mutum tsinuwa, yana jawo masa zagi, yana jawo masa baƙin jini, don bai yi amfani da ilimi wurin da ya dace da shi ba. An gane ko? Wannan magana Imamu Malik. Yahaya Ibnu Yahaya At-Taimi ya ce, na zauna tare da Imam Malik na tsawon shekara ɗaya bayan na kammala karatuna a wurinsa, domin na koyi kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye daga gare shi. Kuma halayensa irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da waɗanda suka biyo bayansu. Shi Yahaya da ya ilimi, don wasu su an hore musu hanya mai sauƙi ta karatu. Misali Imamu Malik, Imamu Shafi'i almajirinsa ne. Amma ina Malam Abubakar Ali, kana iya tuna a kwana nawa Imamu Shafi'i ya haddace Muwaɗɗa ta Imamu Malik? Kwana 40. Muwaɗɗa ta Imamu Malik, Imamu Shafi'i ya haddace ta ba wai ya santa ba, hadda aka kamar yadda Allah yake haddace Alƙur'ani kwana 40. Saboda haka suna da kaifin ilimi. Yace da na gama karatu na gun Imamu Malik, in ji Yahaya, sai ya ce To Imam, zan zauna a wurinka kuma bayan na koyi karatu in koyi hali mai kyau. Sai da ya shekara yana tare da Imamu Malik, yana masa biyayya, yana masa hidima, baya buɗe littafi kowane iri ya karanta, yana koyon kunya da sanin ya kamata da gaskiya da girmama na gaba da lura da ibada da rashin tozarta musulmi, domin wannan duka ba su dace da malami ba. A'a, a je shi a can sai an nemo ka. Kai ne Amir ko? To ai kai ne duk a cikin Amir fa ba mai tsawo kaman kama yana gani wanda na sani a Najeriya. To Allah ya ƙara albarka. Ina fata an gane. Ya ku matasa masu albarka, hanyoyin koyar da ilimi na zamani a wasu lokuta sun wato sukan nuna cewa sun yi nesa da dukkan wani wato abu da ya shafi kyakkyawan hali. Wani lokaci koyar da ilimi a wannan zamani namu sai ya yi hannu riga da yadda Islam yake so a koyar da ilimi. Yanzu misali, malamin makaranta a secondary, a wata makaranta kwaleji ko a jami'a ko a wata makaranta ta koyon kiwon lafiya, ai duk manyan makaranti ne ko? To ba wani dalilin da zai sa malami, in dai iliminsa akwai tsoron Allah, babu kayar da ɗalibi, ko da ɗalibinsa ya taɓa nuna shi ya dankwale shi ya ce wa malamin uwarsa, ai ɗalibin bai da tarbiyya ko? To amma wannan bai shafi makin ɗin takardunsa ba. In ya rubuta takarda daidai ka bashi. Amma kana iya ganin cewa wai wani malami ya kada ɗalibi, ya riƙe shi, ya kasa gama makaranta, wai me yasa yake zuwa gun yarinyar da malamin yake zuwa? Wai me yasa wai rannan ya kira shi wai ya mara rashin kunya? Ai harkar adala ilmiya, ka bashi abin da ya cancanta. In dai malami na Allah ne, to ya kamata ya zama akwai tarbiyya cikin iliminsa. Kada ya zama ya mai da ilimi abun mugunta ko ya mai da ilimi abun neman mata. Duk wanda take so ta ci jarabawa a fefarsa, to dole sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Zubar tarbiyya, to ya zubar da iliminsa, ya ɗauki dakon kaya ne kawai a kansa, shi bai sani ba. Wanda mai ɗaukan kanwa da shi. An gane ko? Ya ce idan aka raba ilimi da kyawawan halaye, to duk yawan ilimin da za a samu, za a ga babban tasgaro a kan tsarinsa ga halayen mutane ko tsabtace ayyukansu. In dai aka mai da ilimi daban, kyakkyawan hali daban, to wannan ilimin ya kawo gibi babba ga wannan malami ko wannan ɗalibi mai ilimi, wanda ba haka layin ilimi yake ba. Don ilimi yana ƙara nutsuwa, yana ƙara sa gaskiya, yana ƙara sa abubuwa dai masu kyau. To wanda ya raba shi da kyakkyawan hannu, kyakkyawar hanya, to ya ɓata ilimi. Don haka babu alheri cikin ilimin da ba za a samu kyawawan halaye da shi ba. In dai ilimi bai ba da kyakkyawan hali ba, to wannan bai da wani amfani wannan ilimin. An gane? Ilimi ya zama ya sa mutum neman mata, ilimi ya sa ƙarya, ilimi ya sa handama, ilimi bai yi ba. Allah ya kiyaye. Samar da gibi tsakanin ilimi, ko shi muka karanta yanzu? Samar da gibi tsakanin ilimi da kyawawan halaye yana haifar da miyagun ɗabi'u kamar suka da ɓata malamai da zafafa magana a kansu da mugun hali da wulaƙanta iyaye da makauniyar biyayya. Wato in ilimi ba aka nesanta shi da tarbiyya, ya zama an sa tazara tsakani, to sai zama wannan ilimin sai zama ya sa babu kyakkyawan hali, sai ko haifar da miyagun ɗabi'u. In ka ga mutum yana wa'azi yana zagin malamai magabata, to bai sa an ilimi ba. Sai ga hadisi ƙarara, malikun me kuma, malikun me kuma, ko shafi'in me kuma, ko Ahmad, na ruwana da Ahmad bin Hanbal, ina ruwana da ka sake kowane malami kawai ka bi Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka dubi hadisi ma, dubi Imamu Malik da aka haife shi shekara ta 93 ga hijira. In zai ruwaito hadisi, yanzu malamai suke mun gyara a baya, Malikun an waye? An Nafi. To Nafi'u fa ba annabi ba ne. Me yasa Imamu Malik ya karɓi ilimi daga Nafi'u, ya tsallake ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ana anwa an Ibn Umar, shi kuma Nafi'u sai ya karbo daga Ibnu Umar ko sannan an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Imamu Malik bai ce ba ruwansa da Nafi'u ba, ba ruwansa da Ibnu Umar ba, bari ya karɓi abin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Gashi kuma yana shekara ta 93 ga hijira.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin rabonsa da duniya kwata-kwata shekaru 83 rabonsa da duniya aka haifi Imamu Malik. Mu kuma nan kowa kafin a haife shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya shekara sama da 1400. Amma wai kana da malami a cikin zamaninka yana cewa ka watsar da malamai, ka ɗauko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai kai tsaye, to bai da tarbiyya, kuma ma bai san annabin ba sallallahu alaihi wasallam, tunda ma bai san sila ba shi, an gane ko, bai san ma hanyar da zai bi turqu usul ilal hadis au ilal rasul sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fata an gane. Sannan yana sa kuma irin haka mutum ya zama iyayensa ma baya musu da'a. Kaga mutum malami baya girmama mahaifiyarsa kuma yayi ilimi, malami baya girmama babansa kuma yayi ilimi, baya taimakon su. To kaga wannan abin da ya jawo masa shine bai samu tarbiyya a cikin iliminsa ba. Kuma wannan yana jawowa wato makauniyar biyayya ga kafirai. Yanzu ka lura, mafi yawanci ilimin da aka mana a zamani ana yi wa kafirai makauniyar biyayya da shi. Duk wanda ya karatun su ba zai saba ƙa'idar su ba. Mu kuma namu sai a saba. Je ka Asasul Islam ka gani, kowane yaro da hula da jamfa, haka ne? Je ka Jibiyu Secondary School ka gani, kowane yaro da jamfa da hula, haka ne? To kuma je ka ga yaran su mata, kowace ce da hijabi tun tana firamare, haka ne? To akwai wanda wallahi ya tafi jami'a ba za ka sake ganin sa da hula ba, sai dai radda wani abu na dole, radda za a ɗaura aurensa ya ajiye ta. To amma bari in baka wani misali na makauniyar biyayya. Ba lauya ko irin su san san ɗin nan da ba zai sa wannan hulan furfuran ba, ko akwai? Ko lauya ya je kotu da gare, ka taba gani? Makauniyar biyayya, wai dole ya sa coat baka. Kai ba Ingila aka haife ka ba, kuma ilimi ka je ka yi. Menene alakan ilimin shari'a da bakar riga? Ilimi ne ka san shi, to ka je ka kare shi a kowane yanayi mana. To ba zai yiwu ba. Suna nan suna bin ƙa'idodi. Kuma dole ma'aikacin gwamnati kowa sai ya share gemunsa, dole jami'in tsaro kowa sai ya aske gemunsa. Ka ga makauniyar biyayya. In ka ganka kana jami'in tsaro da gemu, sai dai ka je likita ya baka takarda a ce wai kai in ka aske gemunka wurin zai yi kuraje, zaka cutu, to shine sai a barka. Kai nan ma na jin ƙarshen ta sai dai su mai da kai wani ofis na admin ka zauna, ko a mai da kai intelligent kawai, ya zama kana binciken abubuwan asiri, ba su yadda ba. To me yasa in kafiri ya sa ƙa'ida ba a sabawa? Na musulunci ko ana sabawa. Yau ya kai mu ga malaman addini fa, malami zai hau mimbarin juma'a ba rawani a kansa, ya sa yan riga fitit, kuma malami na tarbiya, dan wandonsa haka, yan riga a mamatsi a jikinsa, ya ɗora yar hula, bai da bambanci da saura. Ya ce maka rawani al'ada ce. Tun da kake ka zo nan in baka alkurani ka rantse in akwai malami a ƙasar Saudiya da ya taɓa hawa mimbari baya da rawani. Ba suna yafawa ba? Shi ma ya rawani ne. Haka al'adarsu take, ai suna yafawa, kuma cikinsu akwai masu ɗaurawan ma. To wani irin ilimi ne kai malam kai wanda ya raba ka da rawani, wanda a gidan tarihi a Madina, kai a littafin da ake cewa ma Amul Wada, ina da shi, in baka da shi ka zo in baka aro, akwai hoton hular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rawani a ɗaure, kuma really hular ita ce, rawanin shine. Ka san dai ba kyamara a zamaninsa. Akwai alkyabbarsa, akwai sandarsa duk da yake sawa, da irin takalmansa, kuma ba irin wannan suturar da ake sawa ba, yana sa sutura cikakkiya, ya sha sa alkyabba. To me yasa kai kana malam har yanzu ilimin baka gina shi da tarbiyya ba, ka samu matsala? Allah ya kiyaye. Saboda haka ana wata makauniyar biyayya wajen mummunan sutura, kuma wani aka ja shi kawai aka ba shi makami aka ce ya takabbara ya kashe mutane, sai ya makauniyar biyayya ya tabi. Waɗansu sun bi mai suna Muhammad Yusuf, waɗansu sun bi waye sunansa na yanzu, Shekau, wani ya bi Abu Kaka, wani ya bi waye na kaza. Duk shugabannin su ISIS su waye ɗin nan ana musu makauniyar biyayya. Ba sahabin da ya taba dasa wasu mutane akan irin wannan. Sahabi sama da 100,000 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a duniya, ba wanda ya taba kafa irin wannan kungiyoyi na ai kabbara a kashe, ai kabbara a sa wuta, ai kabbara a sace, ba taba ba. To me yasa ake makauniyar biyayya bayan saboda ba ga sahabbai ba su yi ba? To saboda ba karanta tarihi na ƙwarai ba, ba karanta ilimi da sunan Allah ba. Sai ya ce Madina birnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta bayar da gagarumar gudunmawa a rayuwar Imam Malik radiyallahu anhu, saboda cike birnin yake, rahimahullah ko rahimahullah, barakallahu fi, saboda cike birnin yake da manyan malaman musulunci. Masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Shine makaranta ta farko a tarihin musulunci, kuma a kowane lokaci akwai azuzuwan da ake koyar da 'ya'yan musulmi kyakkyawan ilimi da ke ba su damar kasancewa masu ilimin addini ko masu kyawawan halaye da ɗabi'u. To anan Imamu Malik ya rayu. Ashe za a koyar da ilimi sai an haɗa shi da ɗabi'a. Wato Fudail bin Iyad yana cewa dukkan aikin da ya zama wajibi ne a kanka, to neman ilimin sama wajibi ne a gare ka. Ya ce dukkan abin da kuwa ba wajibi ba ne gare ka, to neman ilimin sama ba wajibi ba ne a kanka. Kaga duk abin da ya zama wajibi ne ka yi shi. Sallah kan wajiba ce ko ba wajiba ba? Azumi ba? Harkokin da ya shafi aikin alwala kafin ka yi sallah ba? To duk sai ka san iliminsu. Amma batun ka je ka nemo ilimin zayyanar gini da muka faɗa, a ce sunanka architect, to bai zama wajibi ba, wasu sun yi, don ba dole kowa nan sai ya yi zayyanar gini ba, ko kowa sai ya yi, ko kowa sai ya zama direban jirgin sama wanda ba a tuka shi sai an yi digiri 3, zai yi ne? To kaga ashe, amma kuma a cikin mun nan waye ba ɗora masa sallah ba? Waye ba ɗora masa yin azumi ba? Duk an ɗora mana, to duk sai mun nemo ilimin su. Kuskure ne mai girma mutum ya dinga tunanin ya girma wa neman ilimin addini, yana ganin ba zai iya shiga cikin yara yana neman ilimi ba don kada a yi abin kunya, a ce a gashi babba da shi bai iya ba. Masu karanta mana tarihi suka ce wai Shehu Usmanu bin Fodiyo ne yana tafiya da wani, sai suka wuce wani tsoho yana koyon karatu, yana alu an baki wawuzal, kuma ga furfura. Sai wannan wanda yake tare da Shehu Dan Fodiyo ya ce kai, amma wannan mutumin ya makara. Sai Shehu Dan Fodiyo ya ce bai makara ba, zo biyo ni kaga wanda ya makara. Wasu suna tafiya suna tafiya, aka iso kasuwa, sai aka samu wani, kasan da can mahauta ana kiɗa, ya matse kalangu yana zingingingingingin zingingingingin, yana ta gilgil, yana ta kaɗawa, kuma ga furfura. Aka ce wai sai Shehu Dan Huɗu ya ce to kaga ga wanda ya makara. Amma in dai neman ilimi kake na addini, ba maganan makara. Kana mutum mai sarauta ko mai babbar kujera a gwamnati ko babban mai kuɗi, kuma baka da ilimin addini, baka iya haɗa baƙi ba, ka nemi makaranta ko wani mai koya maka haɗa baƙi tun daga littafin nan Bagadadi, ko ka koya har ka fara gane wasali, har ka fara karatu. Wannan daidai ne, baka makara ba, kuma Allah zai baka lada gwargwadon irin ƙoƙarinka da kai. Amma kar mutum ya sake. Yanzu misali, a nan garin Gombe ga makarantar Asabar da Ladi na. An tanadi wannan makarantar ne saboda wani ya girma ya yi boko iyaka kuma bai yi karatun addini ba, to ya je za su sa shi tun daga wajen koyar da baki, suna da ibtida'iya. Wani kuma ya tashi tun da ya tashi kasuwanci kawai ya sani, bai yi karatu ba har ya girma, shi ma ya je za su ba shi aji da dai makamantansu. Wani ya yi ritaya, wani jami'in tsaro ne, wani digirinsa 3 amma duk a boko, ya yi aiki ya yi ritaya, to ya je za su koya masa a Asabar da Ladi yadda zai yi san ubangijinsa, yadda zai san musulunci, yadda zai iya haɗa baƙi har ya fara gane harshen Larabci. Wanda suka gudu a cikinku daga Asabar da Ladin kuma su sauri su koma. Ina fata Malam Musa Adamu baya kusa. To shikenan. Haƙiƙa bautawa Ubangiji a bisa jahilci bauta ce wacce ba ta ƙetare kan mai yin bautar ba. In dai za a bauta wa Allah kuma da jahilci, to wani bautar ba ta Ubangiji ba ce, ta mai yi ne, tasa ce shi kaɗai, don shi ya ƙago kayansa, bai yi ta bisa ilimi ba. An gane ko? Musamman ga wanda yake da damar neman ilimi, yana zaune a gida, yana zaune a garin da akwai waɗanda zai je ya nemi ilimi a wurinsu ko makaranta, amma ya ƙi ya fita ya je neman sa, wato neman ilimin. In dai akwai malamai a garinka kuma akwai makaranta, kada mutum yana musulmi ya sake, in hira ce ya sa yana yi sai awa 2, 3 bai gaji ba. An taɓa samun wata majalisa, tunda ba ta ilimi ba ne, sai wani ya zo ya ce ƙoyin zabuwa miliyon 1 zai cika bodin tirela. Sai wani ya ce wallahi ƙarya kake, kai ka san bodin tirela kuwa? Sai wani kuma ya ce kai ɗin gafara, ƙarya kake, kai ka san miliyon kuwa? Miliyon a tirela, ayya kayya, murya ta yi sama. To dukansu ran nawa ga watan nawa za a ba su certificate? Wani kuma ya zo ya ce wallahi aka samu mota irin bus ɗin nan, in ta tako a 100, in ta bugi giwa, wai giwan za ta mutu, motar ta yi kwandon. Sai wani ce ƙarya kake, kai ka san giwa kuwa? Sai wani ce kai ɗin ka san speed ɗin mota a 100 kuwa? Kayya kayya, giwa za ta mutu ba za ta mutu ba.
Bus ɗin za ta yi kwandem ba za ta yi kwandem ba, ƙarya kake, kai gafara sai in nan naushe ka akan abun banza, ba ilimi a ciki ba. Na magana to ana. Amma da wata da majalisar ilimi mutum ya je zai samu karuwa ko ba zai samu ba? Aka ba shi baki ɗaya, wallahi zai samu karuwa. An gane ko? Na sha jin mala da mu Musa a masallacin da yake abin nan limanci yana nasiha, sai ya ce da za ka zo a koya maka baki ɗaya ce wannan sunansa alif alif alifun alifun ka ƙara. Ya ce in ka tafi aka zo gobe kana da alif, sai ya ce to sai a yi ba'un kuma, ba'un ba'un ba'un, kwanan ka biyu kana da alif da ba, kar a ƙara, sai jibi kuma a tafi na gaba ta'un. Sai ya ce to amma in baka je ba fa sai kai kwana 100 ma baka samu komai ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Saboda haka haƙiƙa bautawa Ubangiji bisa shine kuwa bisa jahilci, wato bauta ce wacce ana mun yi wannan gurin o darajar neman ilimi ko. Saboda haka matasa ku dage ku nemi ilimi na addini da na zamani ko na boko, ba na book ba. Kuma ku dage ku zurfafa, kada ku yi kaɗan ku ce ya isa haka. Matasa ku dage ku shiga makaranta ku yi karatu. Karatun duniyar yau ba na a fara kai sakandare ka zo ka zauna ba ne. Yawa, ba na ka je wai ka je kai wata makaranta kwaleji, wata tertiary school ka zo ka zauna ba ne. Karatu ne nan an yi a ƙara nemowa. Yanzu misali ga mataimaki na ɗaya Malam Abubakar Ali, da ya je suka yi gwagwarmaya a Chadi aka samu digirin farko, sai ya sake komawa Nijar ya ce to digiri na biyu. To da zai samu dama wancan na biyun ya nuna kuma in ya ji labarin PhD zai tafi. Amma kafin ya fara tafiya karatun da iyali da nauyi a kansa ko babu. To yaushe matashi shi wani ko aure ma bai yi ba, ya yi karatun ya zo ya zauna. Ƙarami kuma kai, kuma yau kana so ka tantance abubuwa, kai ko siyasan nan da muke cikinta za a yi, na ce mata ko ba don na rena ta ba, wallahi tana son mai ilimi mai zurfi. In ka zo gabanmu, mu ba mu iya komai ba sai jefa ƙuri'a. Ka zo ka cika mu da surutu, ka ce kai sunanka Basule, so kake a zaɓe ka ɗan majalisa, kaza kaza waye, ka to shikenan muka je muka jefa maka ƙuri'a, sai ka je ka shiga majalisa. Ashe wata diploma ce mai ɗan kauri kawai kake da ita. Kana zama aka faɗi tarihinka, kai ne an haife ka a gari kaza, ƙauye kaza, kana da takardar diploma, kuma ka zo majalisa ta tarayya. Sai wani ya tashi wanda baya sallah, ya ce to shi ya yi digirinsa na farko a Lagos, digiri na biyu a Enugu, ya yi na huɗu a digiri na uku a Ingila, ya tafi course Switzerland, ya tafi koyon aiki kaza Thailand, ya tafi India. Kafin ka ankara ma jikinka ya fara rawa kar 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 kar, kai kan ma sunanka mata qabla an yulada, sunanka kenan. To idan ya kawo wata magana a majalisa, ya ce motion, ya kawo ya turanci, ya turanci, digiri fa ƙwararru tukun guda uku banda kwasa-kwasai. Za kai kuma wannan shawarar da ya kawo bata dace da kai ba, za ta karya ƙasarka ko jiharka ko waɗanda suka turo ka. To kai kuma me za ka yi? A samina ta ƙasa ne aka ce sai support, zai ce mun goyon baya kawai, ce support, sunan ku supporters. A samina ta ƙasa a Bauchi, wani giran kadi ya zo wurin da ya ji yadda malaman Izala suka yi lecture, aka ce to shine babban bako mai jawabi. Ya ce to shi matsayinsa a gaban Izala kamar wani mutum ne da ya bar garinsu ya tafi neman ilimi tun yana yaro. Duk garin da ya je ya samu malamai ya karatu, sai ya ƙure ilimin wajen, sai ya ce wani gari ne kuma ake da wani malami, sai a ce gari kaza, sai ya tafi. Sai da ya gama zagaye garuruwa yana ebe ilimin maluma, ya zo wani gari kamar na ƙarshe zai shiga, aka ce inda ilimi yake so ya shiga gun. To su kuma al'adansu a bayan gari, duk wanda ya mutu an yi kabarinsa a ƙofan shiga garin, sai a yi allo a ɗora a sama, sai a ce wannan an haife shi shekara ta kaza, ya yi karatu a guri kaza, ya karanta kaza, ya karanta kaza, duk tarihin karatunka. Wannan mai neman ilimin da ya zo ya karanta allunan bakin garin duka ya gani, ya ga duwa yawon da ya na ilimi ba abin da ya ma shi. Waɗannan gasu a cikin kabari amma su suka yi. Sai ya ce to shi bari ya ba da wasiya, ya ce don Allah idan ya mutu shi kuma a ce wannan mutumin mata qabla an yulada, wai ya mutu kafin a haife shi. Wai sai wannan ya fi masa sauƙi, don ba za a iya jera kabarinsa da waɗannan ba, inda fagen neman ilimi ne a ce gashi ya daidai ba. To don Allah kai ma idan ka in dai baka zurfafa ba, ai ƙarshen ta mata qabla an yulada ko mitta qabla an tulada. Haka kuma manya ku nemi ilimi daidai irin shekarunku. An gane abin nan shekarunku, kada ku karaya.
In kana babban mutum, ka nemi ilimi daidai da irin naka shekarun, domin neman ilimi ibada ce kuma hanya ce daga cikin hanyoyin shiga aljanna. Don kana neman ilimin, yau ana nana ta koya maka alifun ba'un kuma ka tsufa, ana kana ƙawa'idi kuma ka tsufa, kana arba'una hadisan kuma gashi ka tsufa, ana ta fama da kai a halari kuma ka tsufa. To kai ai daidai da irin shekarunka kenan. In aka haɗa ka da dattijon da baya ƙawa'idin, ya kaga bambanci? Ai kai ka samu haka ne. To saboda ka san an ce Imam Shafi yana cewa man arada duniya fa alaihi bil ilm, wanda duk yake son gidan duniya to ya nemi ilimi. Wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilm, wanda yake son gidan lahira shi ma ya nemi ilimi. In kana son ka samu aljanna, nemi ilimi. Sannan wa man arada al isnataini ma'an fa alaihi bil ilm, wanda yake son duniya kuma yake son lahira tare, to shi ma ya nemi ilimi. To ta ina ne kaga kai zaka jefar da neman ilimi? Saboda haka mata a gidaje ku sa su a makaranta su yi ilimi. Izala ta buɗe muku makaranti da suka dace da mustawanku duka. ‘Ya'yanku ku sa su a irin makarantun mu, guri masu tarbiyya. Kar ka je ka kai ‘ya'yanka wurin da ba tarbiyya, wurin da ba san magin shikinsa ba. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira wanda Imamu Muslim ya fitar da shi ya ce, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya kama hanya zuwa makaranta neman ilimi, to sanadin wannan hanya sai Allah ya hore masa hanya zuwa aljanna. In dai yanzu kai makaranta ce ka kama za ka tafi ɗaukan ilimi, to ka ƙaddara kawai kana hanyar aljanna. Wani hadisi an ce mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukensu mai neman ilimi ya taka saboda yadda da abin da yake aikatawa. Aka ci gaba da bayani, hadisi yana da tsawo. Mai neman ilimi ko malamin ya shiga kogi a kwale-kwale, kifayen cikin ruwa sai sun masa addu'a. Tsuntsaye akan bishiyar da yake wucewa sai sun masa addu'a. Har tururuwa a rami sai ta yawa ne mai neman ilimi mai sanar da alkhairi addu'a. To ya kaga mutum ya kamata ya bankwana da neman ilimi? To don Allah, musamman daga matakai na masallatai da ake ta'alim, malaman da kuke mana ta'alim a masallatai, Allah ya saka muku da alkhairi. Wa ala rasihim ra'isu majlisul ulama Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Daga kansa an ka sauko duk malaman mun nan, kowa gwargwado gwargwado, wane yana yi guri ɗaya, wane gubi, to duk inda ake yin nan, kai ina kake zuwa ka koyi naka? Saboda haka a koyi ilimi. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, kaga masu imani, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. In an ce ku buɗa a wajen zama, to ku buɗa. Ana zazzaunan nan sai wani ya shigo, ashe iya da wani matsayi ko na ilimi ko na shugabanci, aka ce tafassahu, ku matsa wane ya samu. To fafsahu yafsahillahu lakum, ku buɗa wane ya zauna, Allah zai buɗa muku hanyar sauƙi har zuwa gidan aljanna. Wai za ƙilan shizu fan shizu, kayan abun ma ya ƙure ya fi ƙarfin buɗa, ce kaiwa ne tashi malam zai zauna, tashi shugaba zai zauna, tashi wane zai zauna, to ka tashi fan shizu. Yarfa'illahu allazina amanu minkum, don duk masu imani Allah yana daga darajar su daga cikin ku. Wallazina utul ilm, to in aka daga darajar mumuni, waɗanda aka ba su ilimi kuma daraja, su darajojin su Allah yake dagawa hawa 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 hawa. Shi yasa ba safai zaka samu wanda aka koya masa kalmar yi wa malam addu'a ba anan, kuma kowa yana yi ta akar makalla. Wannan kalma fa cewa kake Allah ya ƙara masa karama, ɗaukaka, akramakallah. In ko da Hausa ne kace Allah gafarta malam, ka ce fa Allah ya gafarta masa. Me yasa ka ce wa malam Allah ya gafarta masa? Saboda ilimi. Me yasa ka ce wa malam akramakallah? Saboda ilimi. An gane ko? To saboda haka a dage a nemi ilimi. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, wanda aka bawa ilimi darajojin su Allah yake dagawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah zai ba ku labari game da duk abin da kuke aikatawa, ciki har da neman ilimi da ayyukanku na addini da jihadinku, irin jihadin da kuka yi, ko na ilimi ko na dukiya ko na wata ɗawainiya don addini ya ci gaba, duk sai an ba ku lada. Ilimi gishirin zaman duniya da lahira. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Mun saurari wannan takarda ta muhimmanci neman ilimi wanda shugaban majalisar malamai na wannan yanki namu na Gombe Kudu ya gabatar, wanda ko shakka babu daman abun da muke tsammani za mu saurara kenan insha Allah, saboda kyakkyawa kyautata zato wa shi malam a duk lokacin da ya tsaya zai ba da fa'ida, to insha Allah ta'ala za a samu fa'ida din. Muna fata Allah ya ƙara masa taimako da gudunmuwa da lafiya. Abubuwan da ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Ilimi dai shine abun da mutum yake rayuwa da shi a duniya kuma ya rayu da shi a lahira. Wani malami yana cewa fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abadan. Aljahiluna li ahli alilmi a'da'un. Aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahyahum. Jahilai su dama a mace suke kamun su mutu, amma malami ko ya mutu a raye yake. Wannan ya ishe mu misali, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Wataƙila yau ɗin nan ba a san adadin inda aka karanta Raddul Azhan ba, kaga raye yake, saboda za a karanta ilimin da ya bari a raye yake. Amma yanzu da za a tuna wani jahili da ya zamanto.